Ɗakin shugaban ƙasa Aisha Buhari ta ji hankalin gwamnatin Kano kan ɗaukar matakan kariya ga ƙananan yara. Gwamnatin tarayya za ta gudanar da gagarumin bincike don gano musabbabin samun gurɓataccen man fetur a Najeriya. Hukumar lafiya ta duniya WHO ta roƙi ƙasashe masu arziki su sauke nauyin da ke kansu wajen taimakawa da kuɗaɗen da aka alƙawarta na dala biliyan 16 don yaƙi da cutar COVID-19. Masu kallo da sauran mu, barkamu da da ku da cikin labaran Al-Ihsan TV tare da ni Nura Ahmad. Kanun labaran kuka saurara, ga cikakkun su kamar haka. Hukumar hana fasakori ta kama ma'aunin pangolin na dala na naira biliyan 3.1 da na giwaye da wata mota ƙerar Siyana mai lamba KRD 541 HH da ke unguwar Lekki a jihar Lagos. Shugaban hukumar Mr. Hamid Ali ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai a jihar Lagos. Ali, wanda ya samu wakilcin jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Joseph Ata, ya bayyana cewa an kama kayan ne a ranar 2 ga watan Fabrairu. Ya ce sakamakon bayanan sirri da aka samu, rundunar ta kwastam ta kai farmaki a unguwar Lekki da ke jihar Lagos, inda suka tare wata motar bas Toyota Sienna da ake zargi da kayayyakin a cikin ta. Ali ya lura cewa an gudanar da aikin ne tare da haɗin gwiwar hukumar shari'a ta jihar. Ya ce wannan shine karo na huɗu da aka kama ma'aunin pangolin da hauren giwa da sauran ma'aunin da nau'ikan namun daji a Najeriya cikin watanni 13 da suka gabata. Mai ɗakin shugaban ƙasa Aisha Buhari ta ji hankalin gwamnatin Kano da ta ɗauki matakan kariya ga ƙananan yara don gudun ƙara afkuwar abin da ya faru da yarinyar nan Hanifa Abubakar da malaminta ya yi wa kisan gilla a Kano. Uwar gidan shugaban ƙasar ta bayyana hakan ne lokacin da ta kai ziyara gidan gwamnatin jihar Kano don yi wa gwamnati da iyayen Hanifa Abubakar ta'aziyyar. Aisha Buhari ta yaba wa gwamnatin jihar Kano bisa matakan da ta ɗauka kan faruwar lamarin, sannan ta ce sauran yanke hukunci da ga waɗanda aka samu da wannan laifi zai kwantar da hankalin iyaye, musamman ma mata. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya jaddada al'ummar jihar Kano cewa gwamnatin Kano ba za ta ƙara kominti ɗaya ba wajen sanya hannu idan kotu ta yanke hukuncin kisa akan waɗanda ake zargi. Mai ɗakin shugaban ƙasar ta ziyarci fadar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero don yi masa ta'aziyar rashe-rashen da aka yi a Kano a watannin baya. Tanan kuma gwamnatin tarayya ta sanar da gudanar da gagarumin bincike don gano musabbabin samun gurɓataccen man fetur a Najeriya. Ƙaramin ministan man fetur ɗin ne ya bayyana hakan a jiya Laraba yayin ganawarsa da manema labarai bayan kammala taron majalisar zartarwa ta ƙasa a fadar gwamnatin Najeriya. Duk da cewa ministan bai bayyana kamfanonin da lamarin zai shafa ba, sai dai ya ce za a bayyana sunayensu idan an kammala binciken. Tun a ranar Talata da ta gabata ne shugaban kula da dokokin ma'aikatar man fetur ta ƙasa Malam Faruk Ahmad ya yi cikakken bayani a game da akasin da aka samu a game da gurɓataccen man fetur a wasu sassan ƙasar nan. Shugaban ya yi bayani ne akan yadda gurɓataccen man ɗin ya shiga wasu gidajen man fetur a ƙasar nan, wanda ya sanya al'umma cikin fargaba da ƙarancin samun man a man fetur don gudanar da ayyukan suna sufuri na yau da kullum. A wata hira ta musamman da shugaban Faruk Ahmad ya bayyana akasin da aka samu a matsayin ya zo a bazata, sakamakon yadda aka kwashe sama da shekaru 30 ba a fuskanci wannan yanayi ba. Ma'aikatar dokokin man fetur ta ce za ta ɗauki matakan da suka dace akan kamfanin da aka yi yarjejeniyar shigowa da man fetur, sakamakon yadda aka gano kamfanin da ya aikata hakan bayan bincike mai zurfi. Kamfanin da aka gano ya shigo da gurɓataccen man wanda ke da sinadarin methanol da ya wuce kima da ya shigo da jiragen ruwa na man ya ƙunshi tan 30,000 ne kan tekun ƙasar nan, wanda da zarar aka gano ma'aikatar dokokin man fetur ɗin ta mai da jiragen guda uku cikin huɗu ƙasar da ta shigo da man. Shi ma kamfanin NNPC zai ɗauki matakan da ya dace kan wannan batu kan yadda Malam Faruk ya bayyana. Nan kuma gwamnatin Senegal ta ba wa 'yan wasanta da suka lashe gasar cin kofin Afirka ta AFCON na shekara 2021 kyautar kudade da kuma filaye domin nuna farin cikinta da nasarar da suka samu.
Yayin da wani biki gudanar da wani biki a fadar shugaban ƙasa, shugaban Macky Sall ya bayyana cewar kowane ɗan wasan zai karɓi dala 87,000 tare da fili mai murabba'in mita 200 a birnin Dakar da wani mai murabba'in mita 500 a birnin Diamniadio. Shugaba Sall ya ce babu wadda za a yi iya bayyana farin cikinsu ga 'yan wasan, yayin da ya roƙi jagoransu Aliou Cisse da ya kai ƙasar matakin kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya da za a yi a Qatar a baɗi. Haka kuma shugaba Macky Sall ya kuma girmama tawagar da lambar yabo ta Order of the Lion. Tawagar Senegal dai ta doke ta Masar da ci 4-2 a bugun penalty, wanda hakan ya bata damar lashe kofin a karon farko a tarihi. Sannan kuma hukumar lafiya ta duniya WHO a taƙaice ta roƙi ƙasashe masu arziki su sauke nauyin da ke kansu wajen taimakawa da kuɗaɗen da aka alkawarta na dala biliyan 16 don yaƙi da cutar COVID-19. Hukumar ta ce kuɗaɗen za su taimaka wajen rage matsalar COVID-19 da ta addabi duniya matuƙar an samar da su ga a shekarar nan. Ƙarƙashin shirin ACTA da ke kunshe da shirin COVAX, akwai yunkurin magance kalubalen lafiyar annobar ta COVID-19 da ta haifar a duniya, ciki har da wadata duniya da rigakafin cutar da samar da kayan agaji da samar da kayan gwaji da na jinyar cutar, baya ga kayan bayar da kariya. WHO ta bayyana cewa shirin na ACTA da ya buƙaci tsabar kuɗi dala biliyan 23.5 don tafiyar da harkokin da aka tsara daga watan Oktoban shekara 2021 zuwa ta Satumba shekara 2022, har zuwa yanzu dala miliyan 800 aka iya samarwa. Hukumar ta ce yanzu haka shirin na buƙatar dala biliyan 16 daga mawadatan ƙasashen ne don cike gurbin da aka samu a ƙoƙarin yakar cutar, inda shugaban na WHO Tedros Adhanom ya ke cewa yaduwar nau'in corona na Delta ya tsananta buƙatar da ake da ita wadata duniya da kayan yaƙi da cutar da kuma na kariya. A cewar Dakta, kimiyya ta bayar da damar iya yakar cutar annobar COVID-19 tare da kawar da ita daga ban ƙasa, matuƙar kowane ɓangare zai jajirce, musamman mawadata da ke da ƙarfin tattalin arziki. Tare kuma asusun bayar da lamuni na duniya IMF a taƙaice ya sake kira ga gwamnatin ƙasar nan da soke tallafin man fetur da kuma farashin canjin kudade na hukuma, tare da ɗaukar matakan rage raɗaɗin da hakan zai haifarwa marasa ƙarfi. Kiran na IMF ya zo ne bayan ranar 24 ga watan Janairun da ya gabata gwamnati ta bayyana dakatar da shirinta na cire tallafin man fetur a bana, matakin da asusun ya ce ba zai ɗore ba. Wannan ba shine karo na farko da asusun na IMF ya ke kira ga gwamnati kan buƙatar cire tallafin mai, inda a baya bayan nan asusun ya ƙara da buƙatar soke da tsarin bambanta matakin canjin kuɗaɗe na hukuma ƙarƙashin bankin CBN da kuma na bayan fage, ma'ana gwamnati ta ƙyale kasuwa ta fayyace darajar naira. Wani masanin tattalin arzikin ƙasa, Dr. Kasim Garba Kurfi, ya ce bai mamakin kiran ba, la'akari da cewa dole hakan ta faru ga kowace ƙasa da ta karɓi bashi. A ɓangaren buƙatar mai da kasuwar canji kudade ƙasashen ƙetare zuwa ta bai ɗaya kuwa, Dr. Kurfi ya ce matakin zai taimaka wajen kawo ƙarshen ƙarancin dala a Najeriya, sai dai illar kuma da ke tattare da hakan ita ce ɗimbin bashin biliyoyin naira. Dalolin da ke kan ƙasar nan kusan ninka da zarar an fara aiwatar da buƙatar asusun lamunin na duniya. Ƙasar Saudi Arabia ta cike tsofaffin rijiyoyi guda 2,450 da aka yi watsi da su bayan fadawar wani ƙaramin yaro a wata tsohuwar rijiya a ƙasar Morocco wanda ya yi ajalinsa. Yaron mai suna Rayan ya rasu ne bayan shafe kwana 5 a cikin tsohuwar rijiyar da ya fada, a yadda aka kwana 5 ba dare ba rana ana aikin ceto shi, amma bayan an fito da shi rai yayi halinsa. Bayan afkuwar lamarin a ƙauyen Igrani da ke ƙasar Morocco, ma'aikatar muhalli da albarkatun ruwa da noma ta Saudiya ta sanar da cewa Domin tabbatar da tsaron lafiyar al'umma, ma'aikatar ta cike tare da killace tsofaffin rijiyoyi guda 2,440. Ma'aikatar ta kuma buƙaci al'umma da su kawo mata rahoton duk wata rijiya mara rufi ko wadda take da haɗari, tana mai cewa bayanan da za ku bayar za su taimaka wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. A ranar Asabar a kammala aikin ceton, a yayin da masarautar ƙasar ta sanar da rasuwar yaron a ranar Lahadi. To masu kallo da sauraron mu, duka duka labaran namu kenan na wannan rana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka ya zo gare ku, sunana Nura Ahmad da ke cewa bisalam.